Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. So a wannan bidiyon insha Allah zan muku full bidiyo, ko kuma idan ma na raba shi irin ɗaya, biyu zuwa uku ɗin nan. So zai insha Allah sai ka fahimci komai, kuma sannan full bidiyo ne zan yi shi ko da na rarraba shi ɗin ma. Idan kuma guda ɗaya na yi shi, to kawai shi kenan. Zan muku bayani akan yadda za ku yi bidiyo da tutorial kamar yadda muke yi a cikin Camtasia kenan. Za ku yi editing ɗin shi, za ku yi komai da komai insha Allah. So wannan ita ce software da za mu yi aiki da ita. So akwai bidiyo na ɗora na farko a kanta, idan baka kalle shi ba sai ka iya zuwa ka kalle shi domin ka san inda muka dosa a abun. Ok, da ka buɗe sai ka danna wannan new project ɗin. So bidiyon ba wai sai na yi editing ɗin shi irin full ɗin nan ba, saboda zai iya ɗaukar mu time sosai. To da haka kamar yadda kuke gani, so wannan na wannan ta ne, bara na yi full screen ɗinta kamar yadda kuke gani. So bayan ta buɗe maka kamar haka, wannan gurin aka rubuta import media ko wannan plus ɗin, duka kana idan naka danna wannan import media domin ka sako dawo. In kuma bidiyon ka a Google Drive yake, kana aiki online ne, sai ka ɗauko su ta cikin nan gurin kamar yadda kuke gani. To yanzu mu za mu danna wannan import media ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce already folder da za mu yi amfani da ita. Sai ka danne Control A. In ka danna Control, misali za ka danna Control A, kun ga ta yi min select all. Daga nan sai ka zo nan gurin, sai ka danna wannan open ɗin. Kamar yadda kuke gani, babu slow ba komai, ta shigo min da su. To wannan shine background da za mu yi amfani da shi. Ka fara danna shi add timeline, sai ya zo maka kan timeline ɗinka. Daga nan sai ka ɗauko background ɗin naka, misali zan ƙara mai tsawo kamar yadda kuke gani, saboda bidiyon ba sai lalle na yi full tsawon bidiyon ba, saboda ba wani abu ne mai wahalar fahimta ba kamar yadda na faɗa muku. So daga nan kuma sai ka yi adding ɗin bidiyon naka da aka yi amfani da shi. Sannan sai ka danna ya add timeline. Okay, ni ina amfani da mouse ne, ma'ana wani gurin right click nake danna nake wannan abun. So yanzu misali abin da zaka yi na gaba shine zaka janyo wannan abun kamar yadda kuke gani, iya nan gurin da kuke gani na bashi. To daga nan sai ka zo ka danna shi wannan abun ɗin kenan, sai ka yanka shi, saboda bana so bidiyon ya tsawo sosai kamar haka. Daga nan sai ka danna right click ɗin kamar yadda na faɗa, sai ka zo ka danna delete. Ka yanke ƙarshen tsawon sa kenan, ya zama tsayin shi ɗaya da wannan shi wannan abu da naka kenan da ka bari. Iya tsawon background na bidiyon, iya tsawon na bidiyon naka kenan kamar yadda kuke gani, iya nan gurin kun gan shi. To ya yi tsawo ɗaya kenan. So sai ka dawo baya, wannan ɗin sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka ɗan rage mai tsawo kamar yadda kuke gani. Wannan line da kuke gani ya fito shine ma'ana ka daidaita shi a tsakiya kenan. Sai ka zo ka danna wannan kamar yadda kuke gani, ka tabbatar da wannan abun naka yana a farkon nan, sannan sai ka yi adding ɗin shi shi ma to timeline kamar yadda kuke gani. Wannan shine frame na waya wanda za mu yi amfani da shi a yanzu. Ok, kamar yadda kuke gani shi ma ya daidai. Daga nan sai ka rago shi kamar yadda kuke gani. Na faɗan misali nake muku, da zarar ka zauna za ka iya komai. Kamar yadda kuke gani gashi na shi ma ya nuna cewa yana tsakiya, amma me za ku ga saman nan akwai wani layi bai fita ba, da wani layi bai fita ba, ma'ana hakan yana nufin sai mun danna wannan na ƙasan mun ƙara mai tsawo kenan. To kamar yadda kuke gani yanzu sai mu ɗauke hoton wayan nan, sai mu mai da shi, sai mu dawo da wancan, mu tabbatar da cewa ya koma tsakiyar shi kamar yadda yake da. Kamar yadda na gaya muku, wannan blue line da yake fito hakan yana nufin ka daidaita abin naka a tsakiya kenan, sama da ƙasa ko ina tsakiya ne. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan wannan ɗin yayi. So sai ka duba sosai dai, idan ka ga wani guri wanda bai ba sai ka gyara shi kamar yadda na faɗa muku. Idan ka ga wani guri ko yaya ɗan in matsala take, kawai ka tsaya ka gyara ta a hankali. Yanzu dai ina yin sauri ne domin na ɗan yi muku bayanin yadda za ku yi. Kamar yadda kuke gani ko yanzu haka mun ga bidiyon mutu, amma misali daga ƙarshen nan za ku ga yana yin baƙi. Ina zuwa, bari in kawo bidiyon ƙarshe ku ga. Ok, wannan shine ƙarshen abin namu kamar yadda kuke gani haka. Yawwa, to shine dalilin da yasa na ce muku ƙarshen yana yin baƙi. Yanzu za ku komai da komai ya tafi yadda ya kamata. To iya misali yanzu idan kana kokwanton cewa kada ya zo ya baka error a daga ƙarshe, so kamar yadda kuke gani na tsaya akan wannan ko, to sai na zo na yanka nan gurin, sannan sai na taɓa wannan ita ma wannan na saman bidiyon kenan, shi ma sai na yanka shi kamar haka. Sannan sai ka ƙara dawowa saboda da kamar yadda kuke gani sai ka ɗan janyo saman nan, sai ka ƙara danna wannan shi ma sai ka yanka shi. Ok, to wannan ɗin sai ka zo ka danna sai ka delete ɗin shi. Haka ne nan zai sa bidiyon ya ƙare tare kenan gabaki ɗaya, komai ka daidaita shi saiti ɗaya. Ok, daga nan sai ka danna shi kamar haka.
To yanzu wannan dole dole yanzu kawai kawai da ya zo nan za ku gani kawai ya ƙare ne bidiyon naka gabaki ɗaya. So bayan nan, okay, bari jira shi kawai yana ɗan loading ne. Bayan ka yi haka kuma kawai babu abin da ya rage maka sai ka yi saving ɗin shi. To amma me, a yanzu ma haka kana iya ka ƙara abubuwa. Misali, idan kana so ka saka irin subscribe button, ka cire green screen ɗin shi, kana iya ka adding ɗin shi ta abin nan. Okay, bara mu gani. So ina zuwa, kamar yadda kuke gani, sai ka higo cikin wayar, cikin kwamfuta ka kenan, sai ka yi ga folder screenshot a screen record, green screen da kake da su. Okay, sai ka open, sai ka zo ka taɓa shi, add to timeline, kamar yadda kuke gani. Misali, idan kana so a ce a yi subscribe da sauransu dai a abun nan naka. Okay, saboda ya fito akan screen domin ku gan shi, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya fito. Sai ka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta more ɗin nan, sai ka danna shi, sai ka danna wannan video effect ɗin, sai ka zo ka taɓo mai hoton mutumin nan kamar yadda kuke ganin shi, sai ka ɗauko sai ka saka shi akan wannan kamar yadda kuke gani ya hau. Sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan green screen ɗin. Daga nan sai ka taɓa wannan alƙalamin, sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Ok, za ku ga cire. In bai fita ba sosai, sai ka ɗan sassaita shi haka, ka ɗan gyaggyara dai haka ya daidai, ta inda babu alamar green ɗin ko kaɗan kenan. So kamar yadda kuke gani yanzu kuma yayi normal. So abin da ya rage maka kawai yanzu shine saving. Saving ɗin ma akwai abin da ya kamata ka sani a kai. Ok, idan ka zo wannan gurin share ɗin ka danna, sai ka danna wannan local files kamar yadda kuke gani, sai ka danna wannan setting. In ka samu matsala, za ka iya samun matsala. Za ku gani wannan player akwai ta HTML da sauransu dai. To wannan ɗin nan wacce aka rubuta MP4 da wannan MP4 ɗin. To idan 1080 kake so, in 720 ce din duka akwai. Yanzu misali yanzu za mu save ɗin shi a 720 kamar yadda kuke gani, sai ka danna next. Daga nan project kana iya ka saka mata suna, misali kamar yadda kuke gani, sai ka danna finish. Ok, a ɗan ƙanƙanin lokaci zai gama saving komai da komai, zai gudu danda ne ya gama maka saving ɗin bidiyon ka kuma ya quality take. Ok, mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.